Hausa zalla. Cikin waɗannan shekaru kafar ta samu ci gaba da kuma faɗaɗa a yankunan al'ummar da ake amfani da harshen Hausa. A cewar sa shugaban sashen Hausa na RFI Hausa Joe Penny ya ce akwai abin sha'awa yadda tashar ke haɓaka a kowane lokaci. Matashiyar nan 'yar asalin Najeriya da ta ƙalubalanci gwamnan jihar Sokoto ta arewacin ƙasar kan ta'azzarar matsalolin tsaro, Hamdiyya Sidi Sharif, ta ɓata kamar yadda lauyanta Abba Hikima ya tabbatarwa da manema labarai. Bayanai sun ce rabon da aka matashiyar ko kuma a ji daga gare ta tun safiyar jiya Talata. Lauyan matashiyar ya ce ganin ƙarshe da aka yi mata a jihar Sokoto ne, kuma tuni aka shigar da jami'an tsaro cikin al'amarin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin baƙin haure sun buƙaci gwamnatin Algeria ta riƙa mutunta dokokin baƙin haure kafin sallamar su daga ƙasar zuwa jamhuriyar Nijar. A bara kaɗai ƙasar Algeria ta kori baƙin haure zuwa jamhuriyar Nijar sama da 31,000, tana mai sukar ƙungiyar AU game da yin shiru kan halin da baƙin hauren ke ciki. Babban abin takaici a cewar ƙungiyoyin shine yadda mahukuntan Algeria ke jibge baƙin haure akan iyaka su kuma tilasta musu ƙarasawa zuwa jamhuriyar Nijar a tafiya mai matuƙar haɗari cikin Sahara da kuma tsananin zafin rana. Ko a watan da ya gabata sai da mutane sama da 1,000 da aka koro daga Algeria suka isa jamhuriyar Nijar a galabaice. Yayin da yau zai gurfana ga babban mai gabatar da kara na ƙasar wanda zai yanke hukunci na ƙarshe kan yiwuwar gurfanar da Masra a gaban kotu ko akasin haka. Ana zargin tsohon firaministan da wallafa wani rubutu a shafinsa na sada zumunta wanda a cewar babban mai gabatar da ƙarar da kuma gwamnatin Chadi sun harzuka Fulani makiyaya da ke kudancin ƙasar. Sai dai yayin da suke mayar da martani, tawagar lauyoyin da ke kare shi sun ce kalaman nasu kira ne na kare kai amma ba tunzura wata kabila akan wata ba. Rundunar sojin Sudan ta ce ta kori dakarun RSF da suka mamaye yankin Omdurman, wani ɓangare na babban birnin ƙasar. Wannan sanarwa na nufin kafatanin Khartoum ya koma ƙarƙashin ikon gwamnati bayan kusan watanni 2 da RSF ɗin ta ƙwace wani yanki. Da yake karanta sanarwar, mai magana da yawun gwamnati Nabil Abdullah ya ce a yanzu babu wani ɓangare na Khartoum da ke ƙarƙashin 'yan da Kuma a watan Mayun da aka fara, wato a watan Mayu aka fara korar RSF daga Khartoum, amma suna riƙe da wasu yankuna irin su Salha da Omdurman da kuma yammacin Ombada. Wani ɗan ta'adda ya tayar da bam cikin motar ɗaukar ɗalibai 'yan makaranta a ƙasar Pakistan, matakin da ya halaka ɗalibai akalla shida. Tuna dai gwamnatin ƙasar ta zargi Indiya da hannu a harin da tayar da hankalin jama'a. Bincike ya nuna cewa direban motar da mai taimaka masa na cikin waɗanda suka rasa ransu a yayin harin na lardin Kurzar daidai lokacin da suke kan hanyar ta zuwa makaranta. Da yake jawabi, Firaministan ƙasar Shehbaz Sharif ya zargi Indiya da goyawa wanda ya kai harin baya, abin da ke zuwa ƙasa da makonni 2 bayan da ƙasashen suka tsagaita da jefawa juna wannan rikici da ya so barkewa. Sai dai kuma tuni Indiya ta musanta zargin.
Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya koka kan bala'in da yara ƙanana da wato sama da miliyan 1 ke ciki a Gaza, inda Isra'ila ta shafe kusan watanni 20 tana barin wuta da zimmar murƙushe Hamas. Kakakin UNICEF Jonathan Crickx da ya kammala ziyara a zirin ya ce kalamai ba za su iya fayyace mummunan yanayin da ake ciki ba. Nan kuma jami'an sojin wato Isra'ila sun buɗe wa tawagar jami'an diplomasiya wuta a daidai lokacin da suke gab da shiga babban sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yamma da kogin Jordan don ganin halin da al'umma ke ciki. Rahotanni sun nuna cewa cikin tawagar da aka buɗe wa wuta har da wato ta manema labarai. Rahotanni sun ce tawagar jami'an diflomasiyyar sun haɗar da na ƙasashe sama da 20 a duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jagoranci taron majalisar tsaron ƙasar domin tattaunawa a game da wani rahoton bincike da ke bayyana jam'iyyar masu ra'ayin Islama ta Muslim Brotherhood a matsayin wadda ke yada manufofin siyasa da ke barazana ga sha'anin tsaron ƙasar, zargin da ƙungiyar ta musanta. To lokaci ne na labaran kasuwanci da cinikayya da kuɗaɗe duka. Michael Kuduson, barkanka.
To barkanki da warhaka, Rikayya. To wani bincike da ƙungiyar nan mai zaman kanta da ake kira Action Aid ta gudanar ya nuna cewa albashin ma'aikatan gwamnati a ƙasashen nahiyar Afirka ya ragu da kashi 50.
Ƙananan kenan.
Ya ko duk wani ma'aikaci na gwamnati. To sakamakon rage kashe kuɗaɗe da gwamnatocin nahiyar da suka yi, lamarin da ya sa yanzu da ƙyar waɗannan ma'aikata ke gudanar da rayuwarsu.
Wata sabuwa.
So waɗannan ma'aikata sun haɗa da likitoci, malaman makaranta da sauransu. Duk ko irin mahimmancin da suke da shi a ci gaban al'umma. To rahoton ya ce binciken da ya yi akan ma'aikatan gwamnati da ke aiki a ɓangaren lafiya da ilimi ya gano cewa kashi 97 daga cikinsu da ƙyar da jibin goshi suke yin mahimman abubuwan rayuwarsu kamar cin abinci da biyan haya, kashi 77 fa.
To kaji fa.
Wannan abu ya yi yawa.
Sama da rabi.
Sama da rabi. Wato idan muka yi Najeriya kuma za mu cewa hukumar yaƙi ne da masu yi wa tattalin arziki ta'annaci a Najeriya ta miƙa rukunin gidaje 770 ko kuma da 53 ya mallakin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar wanda ake zargi da yin kwanciyar magirbi akan dukiyar al'umma.
To 'yan haya ya zuba a gidan?
Watan gidaje ne kawai ya gina ya zuba kamar yadda ake faɗa. Watan Godwin Emefiele kenan.
Kuma kawai ya basu.
Sosai. To an miƙa waɗannan gidaje ne ga ma'aikatar gidaje da bunƙasa birane ta ƙasar da ke Abuja.
Sai ta san yadda za ta yi da su ba?
To jaridun ƙasar sun rawaito cewa an ƙwace rukunin gidajen wanda ke lamba 109 yankin Cadastral a gundumar Lokogoma a Abuja. Bayan da wata kotu ta yi umarnin haka a watan Disamba shekarar da ta gabata. To wata sanarwa daga EFCC ɗin ta ce an miƙa gidajen ne a yayin wata kwarekwariyar biki dai da aka yi a ma'aikatar gidajen a Abuja, babban birnin Najeriya.
Ka san ai shi Emefiele yanzu haka wato zarge-zargen da suke kan sama ba ƙaramin yawa ne da su.
Watan suna da yawa, watan wannan ma daga baya aka gano ma
ba sa cikin zarge-zargen farko da
ba ta cikin na farko wanda da ka ji su zaka ce kai, waɗannan zarge-zargen na da yawa. To yanzu wannan ƙari ne kuma a watan Disamba aka yanke hukunci akan waɗancan gidaje da rukunin gidajen ya haƙuri da su kawai.
Na kuma ji wasu na cewa wato waɗannan gidaje ma da aka ƙwace ko kaso ɗaya ba a taɓa na cikin kuɗaɗen da ake zargin yayi gaba da su ba.
Lallai wannan abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. To idan da za a ce ya haƙura da su shikenan an daina batun.
Da gudu da gudu zai bayar in ka kalli yanayin da yake ciki, kullum yana hanyar zuwa kotu.
Ai abin ma sun mai yawa ne kawai.
Sosai kuwa.
To shahararriyar mujallar nan ta Times ta sanya Alhaji Aliko Dangote, shugaban gidauniyar Dangote da rukunin kamfanonin Dangote, a cikin jerin sunayen waɗanda ke kan gaba wajen aikin taimakawa al'umma a duniya.
To an gaishe ka, Michael Kuduson,
muna godiya. Ƙwarai da gaske, na gode.
Yanzu labaran za su dora. A wannan rana ta Laraba wadda ta yi daidai da 21 ga watan Mayu, sashen Hausa na Radio France International ke cika shekaru 18 da fara yada shirye-shiryensa da harshen Hausa. An buɗe sashen na Hausa a shekarar 2007 a jihar Lagos da ke Najeriya. Game da ranar, wasu daga cikin masana da ke fashin baki game da batutuwan da suka shafi al'umma sun magantu. Ga kuma Aisha Shehu Kabara ɗauke da rahoto.
Farfesa Kamilu Sani Fagge daga tsangayar nazarin siyasa daga Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya, da kuma Dr. Aminu Idris Harbau daga Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi na daga cikin masana da ke baiwa sashen gudunmawa.
Tsawon wannan lokaci da nake da alaƙa da gidan rediyon Faransa sashen Hausa, a gaskiya akwai abubuwa da nake ganin ya sa ta samu karɓuwa a wajen 'yan Najeriya da ma masu sauraron Hausa. Babban dalili ko shine cewa sukan yi ba da labarai wanda ba irin namu nan da gwamnati take tattarewa ba, ma'ana suna faɗar abubuwa yanda suke.
A Radio France International mune muku fatan alkhairi tare da taya ku murna cika shekara 18 da ayyukan alkhairi. Tsare-tsaren ku da shirye-shiryen ku suna taimakawa wajen ilmantar da masauraran, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Kuna nan da shirye-shirye wanda suka haɗa da na labaran duniya da al'amuran yau da kullum, harkokin tattalin arzikin ƙasa, siyasa, wasanni da sauransu. Suna taimakawa ƙwarai da gaske domin wayar da kan jama'a tare da sanin inda duniya ta dosa. Radio France International, kuna aiki cikin tsari da ƙwarewa tare da sanin makamar aiki.
Baya ga su akwai.
To da farko dai ni ne Sidi Mamadu, dan horar hula mazaunin garin Agadez. Nan gaskiya muna taya su murna kuma muna taya su Allah ya ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da wannan ayyuka da suke yi. RFI Hausa yau ta taimake mu sosai tun da yake in ka diba cikin karkara da birni duka wanda ba su jin harshen Faransanci RFI Hausa ne suke saurare dan su san abubuwa daban-daban wanda yake wakana cikin duniya. Kuma wannan radio ta ba talakawa hanya na aje albarkacin bakin su, magana su ta je nesa. Gaskiya muna mata fatan alheri kuma muna muku barka da sallah.
Ni ne Profesa Uba Ali Muhammad, masanin falsafa a birnin Yawundin Kamaru. Ina taya shashin Hausa na RFI barka da wannan cika shekaru 18 da soma yada labarai da harshen Hausa. Ina son jinjina ma ma'aikatan wannan shashi a kan ƙwazo da ƙoƙarin da suka yi a cikin shekaru 18 nan, inda suka saka RFI Hausa na cikin rediyoyin da Hausawa suke ji wanda suka fi muhimmanci da inganci yau a duniya.
Shugaban sashen Hausa na RFI, Mr. Joe Feni, ya magantu.
A yau muna cikar RFI Hausa shekara 18 da kafuwa. Muna matuƙar farin cikin domin har yanzu muna ci gaba da bunƙasa da sauri a cikin waɗannan shekaru 18. A cikin shekarar da ta gabata, mun kaddamar da tashoshi na TikTok da WhatsApp, muka samar da ɗaruruwan bidiyo.
Sashen Hausa na Radio France International RFI ya fara gudanar da aikinsa ne da ma'aikata biyar, sai dai bayan nan mun sake.